بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ai jiya mun ja wannan aya har mun fassara ma.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mun gode Allah ya sake haɗa ma wannan zawiya mai albarka na babanmu Shehu Malam Habu, a madadin zawiyan Shehu Malam Ɗan Umma da ke kan titin Malam Goje a cikin garin Bauchi. Yau muna rana ta Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijiran shugaban halitta Annabi Muhammadu alaihi wasallam 1447 ko? Wanda ya daidai da 20 ga watan 2, 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Muna cikin Suratul Qasasi, aya na
39.
Aya na 39. Duba mana ƙur'aninmu. To, aya na 39 ko? To, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wastakbara fa akhaznahu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Na'am. To, fa akhaznahu wa junudahu fa nabaznahum fil yam fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Wannan ayan jiya mun karanta. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila al-layl wa yawmal qiyamati la yunsaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi Fir'auna mun kama shi, ya riga ya girman kai, fa akhaznahu wa junudahu, mun kama shi da shi da rundunansa, wa nabaznahum fil yammi, mun jefa su a cikin baharul Qulzum, fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Allah ya ce ka duba kaga ƙarshen yadda azzalimai suke. Ƙarshen azzalimi ba yin kyau, kamar yadda jiya muka yi bayani akan zalunci. To sai Allah ya ce waja'alnahum a'immatan, muka sanya shi Fir'auna wato suka zamo su ne shugabanni. Ay a'immatan, amma fa yad'una ilan neri, shugabanni ne masu kira zuwa ga wuta. Sabiya da shi kira zuwa ga wuta, akwai mai kira zuwa ga aljanna, akwai masu kira zuwa ga wuta. Fir'auna yana daga cikin shugabanni masu kira zuwa ga wuta, kamar yadda Allah ya faɗa, waja'alnahumu a'immatan yad'una ila nari. Shi na daga cikin masu kira, a masu kiran ma zuwa ga wutan ma shi yana daga cikin shugabanni. Kamar yadda Allah ya faɗa, akwai shugabanni a cikin masu tsoron Allah. Waja'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu mu zamo shugabanni daga cikin masu tsoron Allah, kamar addu'an Annabi Ibrahim alayhi salam. To yadda akwai shugabanni masu kira zuwa ga masu tsoron Allah, haka akwai kuma marasa tsoron Allah wanda suke kira zuwa ga wuta, kuma Fir'auna yana daga cikinsu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Suratul Baqara, yana maganan wato a mata su auri wato kuyangi musulmai, shi ya fi akan su auri mushrikai 'ya'ya. Domin Allah ya ce su mushrikai suna kira ne zuwa ga mene? Ga wuta, kamar yadda Alkur'ani subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yake faɗa.
Yana ce wa yas'alunaka anil yatami qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal musli walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizul hakim. Sai Allah ya ce mene? Wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatin khairun mushrikatin walau ajabatukum wal abdu mu'minun khairun mushrikin walau ajabakum ulaika yad'una ila an-nar ko wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni. To su mushrikai Allah ya ce, wato Allah na ba da zaɓi ne, ya ce mace in da ta yi aure ta auri bawa ɗa ai mumini, shi ya fi alkhairi akan ta auri wato ɗa wanda yake mushriki. To sai Allah ya ce haka shi ma ɗa inda ya aure ya auri kuyanga mumina shi ya fi akan ya auri wato kuyanga ai ɗa ya wanda take wato mushrika ko. Shine Allah wala tankihul mushrikati hatta yumin. Kada ku auri mushrikai mata har sai sun yi imani. Ƴaƴa mata mushrikai kada ku aure su hatta yuminna, har sai sun yi imani. Wal amatun muminatin khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Allah ya ce ku auri wato mumina, ku yanga baiwa mumina shi ya fi alkhairi ku auri ku yanga wanda take wato mushirka. Ku auri ku yanga baiwa ya ai baiwa wanda take mushirka, ku auri ku yanga kai mumina baiwa wanda take mumina ya fi alkhairi akan ku auri ku yanga, afwan,
Akan aure ya.
Akan auri kuyanga din. Wal amatun muminatun khairin min mushrikatin walau ajabatkum. Wala tunkil mushrikati hatta yumin wal amatun muminatun Khairun mushrikatin walau ajabatkum.
Khairun min mushrik.
Ku yanga mumina ta fi alkhairi akan ku auri ku yanga baiwa wanda take mushrika. Wal abdu muminu, bawa mumini, afwan, ɗazu na yi bayani na ce ya fi ɗa, ba ɗa ba ne, duka ku yangi ne ake magana. Wal abdu muminin khairun min mushrikin, ba ɗa ai bawa mumini, wal abdu muminu khairun min mushrikin, shi ya fi kuma bawa mushriki. Walau ajabakum, ko da kyansa ya kayatar da ku. An gane magana? Wato wannan da ayan tana fassara mana wato bara a taba afa naj'al muslimina kal mujrimin, yanzu ma sanya musulmi ya zamo kaman kafiri, Allah ya ce ba zai yi ba. To haka bayi ma, ga baiwa da kai aure, baiwa ce mumina, to Allah ya ce ta fi alkhairi akan ka aure baiwa mushirka. Ga kuma bawa mumini, mace ta aure shi ya fi akan ta auri wato bawa mushirki. Sai Allah ya ce ko da kyansa ya kayatar da ku. Sai Allah ya ce ula'ika yad'una ila neri, da baiwa mushirka da bawa mushirki su suna kira ne zuwa ga wuta. Ula'ika yad'una ila nar wallahu yad'u ila aljannati wal magfirati bi izni. Allah kuma yana kira ne zuwa ga aljanna da kuma gafara da izininsa. To shine a nan Allah yake ce mun sanya Fir'auna waje annahum a'immatan yad'una ila neri, mun sanya su shushuwa gabanni ne ma shi Fir'auna masu kira zuwa ga mene? Wuta. Allah ya kiyaye mu, albarkan manzon Allah. To haka a mutane akwai mai kira zuwa ga wuta, kamar yadda hadisi annabi yake cewa da ayi du'atun ala abwabi jahannama, ya ce da ayi masu kira zuwa ga ƙofar jahannama a ƙarshen zamani, masu wa'azi da su yawa a ƙarshen zamani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce mafi yawancin su masu kira ne zuwa ga wutan jahannama. Yasa yau ba kowane karatu zaka dinga saurara ba, ba kowane kuma makaranta da ka ɗauki ɗanka ka dinga kaiwa ba. Da yawan masu kira ɗin suna kira ne zuwa ga wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati ko la yunsaru. Yau ranan kiyama kuma shi Fir'auna yana daga cikin da la yunsaruna, ba da a taimake shi ba. Allah ya tsare mu.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
وأتبعناهم في هذه
Wa atbanahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Wa atbanahum fi hadhihi dunya la'ana, Allah ya ce fir'aunan nan fa mun biye masa, mun biye bayansa, bayan mun halaka shi to mun bi bayansa da la'ana tun a nan duniya, ba ambatansa da alkhairi. Dama haka rayuwa yake, idan ka aikata kirki a faɗi kirki a kanka. Malmar'u illa hadisan ba'dahu, haka wani malami yake faɗa, fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Yace ba wani abu ne mutum ba sai zancen da da yi bayan ba kai, bayan ka mutu da a yi zance a kanka. Malmaru illa hadisan ba'dahu, to fa kun hadisan hasanan, ka zamo zance mai kyau liman wa'a ga duk wanda da kiyaye tarihinka. Shi yasa mutum ba wani abu ne mutum ba, aikinsa shine mutum. Kuma Fir'auna Allah ya ce da mu biyar da bayan mun biyar da bayansa la'ana, duk wanda yake ya faɗi sunansa la'ana da ya biyo bayansa. To haka duk wanda ya hidima wa addinin musulunci to an ambace shi kuma alkhairi ne da ambace shi da shi. Yanzu kamar sabon manzon Allah an ambace su ya ka jance radiyallahu anhu, in sahabi ne guda ɗaya aka ce radiyallahu anhu, in ma irin su Imamu Maliku ne suka wuce da ce musu rahimahullah ko a ce radiyallahu anhu, su ma ana iya gaya musu wannan da shauransu. Da duk wanda ya yi aikin alkhairi, haka maluma na gari duk wanda ya wuce kai, don ka gane ma shi mutum aikinsa shine mutum. Yanzu ko almajiri ne ma, kamar malamai ka jana ce Allah gafarta malam, addu'a fa ake masa, wai Allah ya gafara wa malam. Ko kaga addu'a ne mai kyau, da malam bai aiki mai kyau ba a gaya masa haka? Kuma ka duba ba za a gaya ma wani ban ba malam din ba. Eh, in ba malami ba yanzu da zaka ga Allah gafarta malam, da a juya ne ga ko da ga wani malami. To in aka ba malami ba ne wannan ne Allah gafarta malam din ya gana ne ma a kawo ma hari. To Allah ya sa mu cika da imani. To mutum mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki yadda a duk wanda dai ambace ka ya tuna ka da alkhairi. Wa adbanahum fi hadhihi dunya la'ana, a duniyar nan ma mun bi su da la'ana. Kai yanzu kamar su Abu Jahil ba zagin sa ake yi ba, sabiya da sun cutar da musulunci. Duk lokacin da aka karanta Qur'ani aka ce falanatullahi alal kafirin ko falanatullahi alal kazibin, da kaga in an la'anci dai kafirai sai su Abu Jahl sun shiga ciki, sai su Fir'auna sun shiga ciki. Wa adbana fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ranar kiyama kuma hum su ɗin nan minal maqbuhina, suna daga cikin wanda aka munanta sufan su, aka musu wani mummunan alama, an ce fuskan su dai tashi yana duhu da kafafunsu da mummunan halitta. Haka duk wasu kafirai da su tashi, kuma haka shi ma Fir'auna zai tashi sabila da yayi holewansa a duniya. Kuma yadda zaka gane ake so mutum ya zamo ya aiki mai kyau dan a faɗa, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku bi mamatanku da garwashin wuta, mata an sirra su kar ku dinga faɗan magana mara daɗi a kansu, musulmai fa kenan. Amma kuma sai an faɗa ɗin, tabiya dole wata magana dai taso. Idan mutum na gari yayi sai an faɗa, idan mutum mummunan aiki sai an faɗa. To Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس ورحمة بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما هلكنا القرون الأولى وجعلنا بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. To Allah subhanahu wataala ya ce mun sanya wato a walaqad atayna Musa alkitaba, mun ba wa Annabi Musa littafi, min ba'di ma halakana alqurun alula, bayan mun halakar da alƙaryu da suka wuce, qurun al'ula, alƙaryu na farko da suka wuce, su shauran sa'adawa mai da shauran duk dai wanda aka ba su annabci kafin Annabi Musa ɗin nan alaihi salam. Allah ya ce su ma fa ana gaya mutanen Makka ne sun yi irin wannan shegantaka irin naku, kuma Allah ya halaka su. To Annabi Musa ma alaihi salamu bayan fa an halaka Fir'auna an ba shi littafi fa, ya ji ya karɓo littafi. In an yi tunani bara mun karanta lokacin da 'ya'yan Isra'ila suke cewa a ja'alna alihatan, mu ma Ka sanya mana ubangiji mu dinga kallonsa muna masa bauta. Har ya ce inna haula'i mutabbarun ma hum fi wa batilin ma kanu ya'malu. Ya ce wayannan mutane har yanzu suna kan abin da suke kai na shirka. To bayan an halaka Fir'auna, mutanen Isra'il, Banu Isra'ila sun zama suna ta bada ciwon kai wa Annabi Musa. Shine ya sa rana ya ce mu Ubangiji yana so ya zo ya karɓo littafi da ya gana domin a samu su, wato su samu shari'a, littafin da za su dinga hukunci tsakaninsu. To shine Allah yake faɗa, ai wa laqad atina Musa alkitaba min ba'di ma halakana quruna lule wa ja'alnahu basaira lin-nas, ko?
Basaira linnas.
Wa ja'alna min ba'di ma halakana quruna lule basaira lin-nas. Mun halaka a bayan mun halaka alƙaryu na farko, kuma littafin nan da muka ba Annabi Musa ya zama basaira linnasi, ya zama haske ne ga zukatan mutane, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatan kuma jinƙai ne, wa hudan wa rahmatan la'allahum yatazakkaru. Allah ya ce na ba su wannan littafi don su su wa'aztu 'ya'yan Isra'ila. Na'am.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Allah ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, ai baka wannan janibi da ake kira janibil garbi, wajen da aka ba Annabi Musa littafi ɗin nan, ai baka gurin ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma yanzu gashi ka zo kana faɗa wa mutanen Makka an yi kaza ma wani, an yi kaza ma wani. Ai wannan kawai ya ishi mu'jiza, wannan ya ishi mu'jiza, kuma wannan gaibi ne tunda Annabi Muhammadu baya gurin sallallahu alaihi wasallam. Amma kunta bi janibil gaibi iz qadaina ila Musa lamar, yayin da muka hukunta wa Annabi Musa al'amari, muka ɗauki littafi muka bashi, an ce ya ɗibi 'ya'yan Isra'ila da suka dame shi, suna so su ga Allah, suna so su ga Allah, ya ɗibe su aka tafi da su, suka je suka ji maganan Allah, sai suka ce mu fa lan numina laka hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah a fili bara mu imani da kai ba. Sabiya da aka fa akastumu sa'iqatu, sai tsawa ta kama su suka mutu duka, aka kashe su. To shine Annabi Musa ya roki Allah ya rayar da su, ya rayar da su. To daga nan a nan an ce Annabi Musa ya karɓo wannan littattafai ya zo da su. Kowace kabila a cikin su 12 akwai littafin da suke hukunci tare da shi, kowane kabila aka ba su irin hukuncinsu. To Annabi Musa alaihi salamu, a Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa baka gurin ya Rasulullahi, wa ma kunta bi janibil garbi iz qadaina ila Musa lam wa ma kunta min ash-shahidina, kuma baka daga cikin wanda suka halarci wannan wurin ya Rasulullahi, baka gefen wurin kuma baka cikin wanda suka halarci wurin. Yaya aka yi ka zo kuma kake ba da irin wannan labari na Alkur'ani in ba mu'jiza ba, sallallahu alaihi wasallam? Na.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
ولكننا أنشأنا قرونا.
Walakinna ansha'na qurunan fatadawala alaihimul umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Allah subhanahu wataala ya ce walakin ansha'na qurunan, mu fa mun farar, mun samar da qurunu, alƙaryu, wato a shekaru aru aru, ƙarni, jam'i na ƙarni, ƙarni an ce ƙarni shekara 100, ƙurunu kuma wato a ƙarnoni da yawa mun samar da, wato mun yi al'umma da yawa tsakanin Annabi Musa alayhi salamu da Allah yanzu yake faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce shekaru ne da yawa, shekaru ne da yawa. Lakin na an shana ƙurunan, mun farar da wasu alƙaryu, mun yi wannan al'umma ta wuce, mun yi wannan al'umma ta wuce, tukunna fa har aka zo Musa ɗin, bayan Annabi Musa aka zo Annabi Isa, tukunna fa har aka zo zamanin ka ya Rasulullahi Annabi Isa kawai tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce shekara 600 ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Domin lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin kuma tsakanin Annabi Isa shekara 500 ne, wasu suka ce da 51. To sanda manzo Allah kuma shekara 40 tukunna aka aiko shi, kaga shekara 600 ba tara. To in kuma ka haɗa ma da kiran da zuwa saukan wayannan ayoyi din ma, shekara 600 ne da wasu abubuwa. To tsakanin kawai Annabi Isa, amma manzo Allah yana labarin Annabi Musa duk from A to Z, abin da ya faru har na Annabi Musa din ma, har Annabi Adamu ma alaihi salamu. Wannan ya gwada maka babban mu'jiza ne Qur'ani, shi yasa ta gagaru kowa, ba wanda isa ya canja wani abu a cikin ta. To walakin na mu dai an shana qurunan fatadawala alaihimul umuru, Allah ya ce zamani yayi tsayi a kansu, wa'innan su wuce, wa'innan su wuce, wa'innan su wuce, duniya tsohon gari ne. Walakin na an shana quruna fatadawala alaihimul umur wa ma kunta sawiyan fi al Madyana. Allah ya ce ai ya Rasulullahi, baka zamo wa ma kunta sawiyan fi al Madyana tatlu alaihim ayatina, baka zamo kana zaune, ai baka zauna ba a cikin al Madyana, baka zauna a garin Madiyana ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Can garin Annabi Shu'aibu kenan da jiya muke ci Annabi Musa ya fito yayi wannan gari din. To kuma gashi ka zo kana ta kissan yanda aka yi, yanda Annabi Musa ya fita daga gurin Fir'auna tun kafin a aiko shi ma, har ya zo Annabi Musa alaihi salamu ya zo ya fita, ya je ya yi kiwo ma Annabi Shu'aibu, ya aurar masa da ya, har ya dawo, har aka bashi annabta. Duk baka fa zaman garin ba, ma ya Rasulullahi, wa yake baka irin wannan labari? Wannan sai mu'jiza. Walakin na fa ma kunta sawiyan fi al Madina tatlu alaihim ayatina. Allah ya ce ai baka zauna kana karanta musu ayoyin mu ba. Da ka zauna a garin Madina ne ka zamo ka karanta musu ayoyi, sai a ce a ai dama an taɓa tura ka wajen. To fa duk baka gurin fa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma kunta sawiyan fi al Madina tatlu alaihim ayatina walakin na kunna, Allah ya ce mu dai mun zamo mursilina, mu ne masu aika annabawa, ko mu ne masu aika maka wannan labarbari, wannan labarbari daga gare mu ne. Duk wannan abubuwa mu'jiza ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Wa ma kunta bi janibi.
Wa ba kunta bi janibi duri izna daina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yatazakkaru. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunta bi janibi duri, baka gefen dutsen Dur Sina'a, wajen da kaje ka gana da Allah, duk baka gurin ya Rasulullahi. Yawwa, an ce wajen dutsen Dur Sina can bijanibil garbi nan a izna daina, a nan wa ma kunta bijanibi duri izna daina, nan shine wajen da aka kira nan Musa ya ga wuta da jiya muka karanta kenan. To Allah ya ce annabi baka gurin, baka gurin kuma lokacin can da muka ɗauki littattafai ma muka bashi, baka gurin, kuma baka gurin baka zauna a garin Madina ba, duk kuma gashi ka zo kana ba da labarin a rayuwar Annabi Musa alayhi salam. Imamu a Sawi ya ce wannan fa magana a gurin arifai fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan wurin. To shine farkon halittar Allah, kuma ba wani annabci da Allah ya ba wa wani annabi face sai an halarto masa da Annabi Muhammadu. An ce da ka je kana kira wannan annabi ya bayyana, shi na ka ji maulan mu shi Allah ya kara masa rama. Wallahi shi lari ka ce da ka je kana kira, he Allah san da ya alƙawari duk annabawa a ce an turo Annabi Muhammadu yana tsakiyan kira, da ka rubuta resigning ka zamo faran hula ka bi shi. Ye ya kai kan fada ya ce sanda aka yi haka annaba suka yi rantsuwa tukuna Allah ya ce kun yadda. Shine Allah yake gaya mana can Suratul Baqara, wa iza kazallahu misaqan nabiyina ko lama atinakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akaztum ala zalikum wisri qalu aqarna qala fashhadu anna ma'akum min ash-shahidin. Mun sha karanta wannan ayoyi, duka annabawa sanda aka tara su tukunna suka yadda. Tabiya aka yi ne Imamu Sawi ya ce a Annabi Muhammadu fa a gurin arifai yana wajen, amma ya ce shi dama sha'anin Allah da sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ana yin magana mutane ne kowa gwargwadon imaninsa. Kafirai sai ka ji Qur'ani na ce musu ayan nan Muhammadu mutum ne irin ku, da kafirai ake. Amma musulmi kai ba za ka iya ce annabi irin mu ba ne, wanda bai da inuwa. Amma abu mamaki ka ji wannan cewa wannan hadisin wai ƙarya ne. A ƙa'ida fa muƙaddari, ko da hadisin ƙarya ne ko tarihin, a muƙaddari a ƙaddara fa, tura hakan fa suka annabi Muhammadu ne. Domin kana so ka ce ne a bai da wannan baiwa, to kai mai ribanka? To wanda ka ji na faɗan irin wannan, annabin da ana sallah yana ganin bayansa, sabbai ne fa suke wani irin tsayuwa, annabi ya ce ku dinga gyara sahunku, wa inni la'arakum wa inni la'arakum min wara'i zari. Ya ce wallahi ni fa ina ganin ku ta bayan bayana. Shi na wani malami mai sharhin hadisi yake ce a wai an ce annabi yana da wasu ido ne wai a taƙeyansa guda biyu. Muka ce a mu ba ruwanmu da wannan, mu kawai annabi na ganin ko ina ma sallallahu alaihi wasallam. To bawa ma annabi Allah ya ce in kai bauta, hadisul qudsi ya ce in ka bauta mun har na zamo ina son ka dan zamo jinka da ganinka. Ko ba hadisi ne wannan mashhuri ba? Ordinary fa bawa in ya bauta wa Allah ya har Allah ya so shi, to Allah ya ce zai zamo jinsa, zai zamo ganinsa, zai zamo hannunsa, zai zamo kafansa. To akwai wani soyayya da Allah bai wa annabi Muhammadu ba? To mu ma aka ba mu wannan kuma ballantana kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sabiya da haka annabi Muhammadu yana wurin aka yi wa'annan abubuwan da ruhinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta sawiyan fi ahli mad'a wa ma kunta bi janibi duri izna daina, ba ka gefen wannan dutsen Duri Sina din yayin da muka kira Annabi Musa muka ce da mu bashi annabci. Walakin rahmatan min rabbika, wannan abun da muke yi din ya Rasulullahi wata rahama ne daga Ubangijinka. Dama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka bai dan ka zama rahama. To kawai wannan labari da muke barwa wani rahama ne wanda Allah yake bance ka da shi da kai da al'umman ka. Yanzu ba gashi mu ma mun zo muna karanta labarin ba, ba din Allah ya aiko mana annabi Muhammad ba ma mun san annabi Musa ne, ko da an gaya mana sunansa to mun san tarihinsa. Kuma yana daga cikin mu'jizan Qur'ani, kaga irin wannan tafsiri da ake yi a cikin wannan watan har wanda ba musulmi ba suna sauraro. Kuma su da yawa irin abin da ke cikin littafin su wajen da ba su canja ba iri ɗaya suke ji a cikin Alqur'ani. Walakin rahmatan min rabbika, wannan rahama ne daga Ubangijinka. Litunzira qauman ma atihum min nazirin, dan kayi gargaɗi ma wasu mutane wanda wani mai wa'azi bai zo musu ba. Shine al fatarati kenan ko? Wani mai wa'azi bai zo musu ba, su ne al'umma annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya yana daga cikin ayoyin da ake kafawa akan cewa su iyayen manzo Allah ma ba su da takalifi a kansu, sabiya da Allah ya ce ya turo su ne zuwa ga mutanen da ba wani mai wa'azi da ya zo musu. Kuma ko mutanen annabi Musa din ma ai haka Allah yake cewa annabi Musa ya zo muku, kada ku zo kuna cewa wani annabi, mu mun zo ne a zamanin fatara, annabi bai zo mana ba. Sabi ala kaltin zura qawm ma atihum min nazirin min qablika, ba wani mai wa'azi da ya zo ma larabawa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai a tarihi an ce annabi a Salihu shine aka tura shi gun Samudawa, ko waila Samuda akawun Saliha. To Samudawan nan larabawa ne, amma tsakaninsu da manzon Allah da nisa shekaru, tsakaninsu da nisa. To su ne ma aka ce an taɓa yin tarihi, ya ce an taɓa yin annabi balarabe. Su ma samudawan ba wai fiyo larabawa ba ne, amma dai an ce larabawa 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 ne, kamar yadda za ke ce Hausa Fulani ne. Suna Hausa suna Fulanci, to su ma suna Larabci suna wani yare. To bai haka ba a tura ma iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama wani annabi ba. Gashi nan Qur'ani ne yake faɗa, Laraba gaba ɗaya ba a tura musu ba, amma wanda suka iski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan su ne sun riski zamanin manzon Allah, in ba su yi imani da shi ba akwai takalifi a kansu, wannan sun mutu sun mutu kafirai. Amma wanda ba su riski manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam ana kiransu ahlul fatrati, kamar yadda muka taba faɗa bara cewa suna daga cikin mutanen da Allah aka ce da a tara su a tudun a Arafi, da ƙananan yara, da wanda ya je yaƙi ba tare da iyayensa ba, da ƙananan yara wanda iyayensu mushrikai ne, Da dai shauransu suna da yawa dai wanda annabi ya kawo. To ahlul fataratu su ma suna daga cikin wanda da a tara su a wajen. Sai Allah an ce dai kawo wuta, ya kawo a wuta dai kawo, sai ya ce musu su shiga. Duk wanda ya tashi ya shiga wannan wutan aljanna ne, wanda kuma aka ce bai shiga ba to shikenan, shine Allah ya rubuta bayi da rabo. Kuma in ba ma rashin rabo ba, mu ba mu so ma mu ji irin wannan maganan. Wallahi irin wannan maganan bakanta mana rai ma yake, kazamiyan magana ne ma. Ka rasa wai maganan da zaka ɗauko kana faɗa waya iyayen manzo Allah sallallahu alaihi, wannan kazantar magana ne wallahi ta'ala. Duk bai wanda Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin da ya ce bari yadda mutum ɗaya al'umma na yana wuta ba. Allah ya ce wala sawfa yudika rabbuka fatarda, ya ce idan la Allah wahidun min ummati fi nar, yayin nan barin yadda mutum ɗaya daga cikin al'umma na yana wuta ba. Wannan maganan a'udhu billahi da ita, eh, a'udhu billahi. Duk da a wannan wajen akwai wanda suke jefa kansu a halaka, sai ka ji kwanaki kamar wannan maganar da aka taso, sai na ga wani a social media suna da yawa ma mutane wanda kafarsu ya zame, wani ya dinga zagin Imamu Muslim da Imamu Bukhari, wai wanda ya rawaici hadisin ma kaza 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 sa. A'udhu billahi. Shi akwai abin da Allah yakan yi tarko ne. Imamu Muslim ɗin nan dai a soyayyen da yawa annan Muhammadu irin mu irin mu, to aka ce da a sa mu a mizani da irinsa, to kamar ma mu ba mu so manzo Allah ba ne. Hidiman da suka yi wa addini, kai ka san a mafarki ba za su rawaito abin da ya taɓa janibin annabi Muhammadu. Su 'yan zamani ne suke fassara hadisin da wata ma'ana wanda yake ba haka ba. Amma shi Imam Muslim da ya rawaito, sahabi ya mutumin ya juya ya ce masa abi wa abika finnari, babana da babanka suna wuta, amma fa ba baban Annabi Abdullahi shi yake nufi ba. Yawa kuma malaman hadisi duka da suka zo shari aka ce ana nufin Abu Labin, ana nufin Abu Labin, abin da ake nufi kenan. Amma yau ka ji wani ya zo, Imamu Muslim ɗin nan ko da jarabawa ne, kai ka san a ka'idan malamai idan aka maka kwashan 10 ka amsa 9, ai malamin nan ya baka 100%. Kai ko 8 ka amsa, to bawan Allah nan ya rawaici abubuwa da yawa na darajar manzan Allah, ba ma annabi ba, hassa bai hatta bi ai ya yi hidima wa addini ba dan kaɗan ba, sai aka samu wani kuskure, ai ba annabi ba ne. Mene ne amfanin zagin sa? A lahira fan Allah ya tsaye da wannan mai zagin san da kai, shi ya ce maka yana nufin Sayyidina Abdullahi ne. Shi aikin ilimi malamai su suke warwarewa. Abi ɗin nan gashi nan a cikin Qur'ani da yawa ana Annabi Ibrahim ma, kaga dai ba shi ya haifi Annabi Yusuf ba ko, amma ba mu sha karanta ba ne, yana ce baba kakansa ne, amma yana ce babansa. Sabila da haka mutane a dinga bi a hankali an zo irin wannan, wani ma ya zarce kamar da ya zo masifan da muke ciki ne, yanda wani mutum ya fito masussuka, wannan mutum ya alakekke ne wallahi sosai, har mutanen mu sai diskar kata gurinsa wallahi, ko da yana faɗa da wa'incan mutanen can, abin da ya faɗa da su akan gaskiya muna tare da shi, amma abin da ya zo yake ƙoƙarin ya yi kuɗin goro hadisi manzo Allah ƙarya yake, shi ɗin wa yaushe aka haife shi? Mu tijjana ne, muna da jagorori yawa. Sayyidina ai Shehu Tijjani da yana daga cikin bai wanda aka masa, ana ce ya haddace sitti sihayi, wa'innan ingantattun littattafai guda biyar, guda shida ya haddace su. Kuma abin da na fara gaya maka Muslim, kuma Shehu Bukhari kai sai Muslim, kuma Shehu Tijjani da ya tashi magana zaka ji ya ce kamar rawa fi sahihaini, idan yayi bayani akan hadisi inda Imam Muslim da Bukhari sun rawaita, zai ce maka kaman yanda ya zo a cikin ingantattun littafin nan guda biyu. To wani ya zo wani dan bariki ko ya zo na cewa wai Muslim, wai Imamul Bukhari ya ce kowace hadisi bai rubuta ta ba sai ya yi nafila raka'a biyu, sai ya ce ya Allah idan wannan hadisi maganar manzo Allah ne, bayan ya karɓo ta a gurin malami, in wannan maganan ka ne, in maganar manzo Allah ne, Allah ka gwada min shi a mafarki ko ka tabbatar min a mafarki wannan maganar manzon Allah ne. A nan in kana da hankali ya gwada maka kurewan ba wai ba ka kawai da kai aka rubuta abin ba, ba kai Allah ya sauwaƙe. Wai kai in karatu fa yayi wannan bawan Allah na bula dutse fa, Wanda malaman zamaninsa an yi ittifaki cewa kansa da sun zo zamanin yanzu ya mu ce a ce haddan da Allah ya hore masa kayansa tafi kwamfuta haddace abu. Yana jin abu ya haddace ta, baya ta mantawa. Kuma abin da ya sa aka ce shine shugaban masu hadisi, shi yana da tsantseni wajen karɓan hadisi. Idan malami kusan ya taɓa, an taɓa tuhumanka da wani rikici ma na rashin gaskiya, to bare taɓa karɓan hadisin ka ba duk ƙarfin haddanka. Ya ce wanda an taɓa rikici da shi, kaga ba haramun ba ne, ai rikici halayya ne, halitta ne, ko kowa da iya faɗa da shi. Amma shi a gurinsa dan wai sabiya da girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da duk rubuta ya bari ma yan baya, to shi baya irin wannan. To fa shi ne wannan tsantseni nasa bayan ya yi karatu a gun malamai masu tsoron Allah, ya karɓa hadisan. Kuma fa hadisin da duka ji Imam Muslim, Bukhari ya rawaita ko Muslim fa, ba wai fa wajen mutum ɗaya aka rawaita ba. Da ka samu an rawaita, misali bari buga mana misali da malaman da muka yi zamani da su. Ya taɓa ya misali ya karanta a gurin Shehu Gibrima, ya karanta a gun Shehu Abul Fati, ya karanta a gun Maulan Mushe Dairu, ya karanta a gun Amirul Auliya, ya karanta a gun Shehu Malam Barau, ya karanta irin da Shehu nan Shehu Ali Tsafe, wanda mutane ne masu tsoron Allah. Duk wanda ya zamani su san bayan Allah ne, sun yi karatun na bula dutse ko suna da tsoron Allah. A mafarki ba za su gaya maka magana ba na Annabi Muhammadu ba
sallallahu alaihi wasallam.
To irin wannan ne fa. To fa bayan haka ne fa wani ya zo sai in ya tace ita kanta littafin fa da ya rubuta ta san da ya kai ma malamansa na zamanin suka bi suka bi suka ce duk hadisan da ka san nan wannan ya inganta, hadisai ne na manzon Allah, wanda ƙaryata ɗaya daga cikin kafirci. Tukunna fa ya zo a hakan ma wasu hadisan sun ɗan yi maganganu ce gara ma wannan hadisin a ta ruwaya kaza, wasu suna da magana akan wannan rawi, wannan kaza, wannan kaza. To sai ya zo ya dinga cirewa fa, ya dinga rage littafin, ya dinga rage ta fa. An ce ya rubuta ta, ya rubuta ya sake, ya rubuta ya kai su uku ko huɗu, yana cire wasu hadisai. Tukunne gama ta tantancewa duk wanda da ya rubuta, in ya zo da ya kwanta sai ya yi alola, sai ya yi nafila, ya yi karanta istiharar nan da manzo Allah ya bayar, ya ce ya Allah, wannan hadisi in ya tabbata daga gurin annabin ka ne, annabi Muhammadu, to Allah ka gwada min annabin a mafarki, ko ka gwada min wani ishara wanda ya tabbata daga annabi ne, tukunna in tabbatar. In ya kwanta barki, ko ya ga manzo Allah ya ce magana na ne, ko ya ga wani bawan Allah, ko kuma ya ji wani murya, tukunne ya tashi ya rubuta. Dan Allah, dan Allah, wannan wani irin hanya ne ya bi wajen tantance maganan annabi Muhammadu? Yanzu a zamanin nan yayi kyau ko wani da kayi kawai ya fito ya zo na cewa ƙarya ne? Duk magabata sun karanta littafin da ita suka samu yardan Allah. Wanda Imam Bukhari na ya kai an ce mukamin mujtahidi, mujtahidi mutlaki, wanda an ce har ya so ya yi mazhaba nasa. Allah ya sa mu cika da imani. To fa irin wannan maganganu idan aka zo aka ce maka hadisi ya zo a Bukhari an ce kaza, to amma shi da ya zo canja wannan magana yake cewa wanda ya karɓa addini a mafarki ne dan bari ko kuma ɗauki Qur'ani, wanda fa shi fa ya tabbatar da ma yanda aka jera Alqur'anin ma ba babu yayi su duk ayoyin nan da su ne an rawaici aya kaza gurin kaza, an rawaici daga sahabi wani, an rawaici kaza, annabi ya ce a sa ta aya kaza, kaza ya ce duk fa ilmantar da mu mun tashi ne muka ga Qur'anin fa an hada ta fa. In kana zo ka je inda kana duk fa an rawaito a ciki ba. Wani kawai ya fito duniya ta zo ƙarshe, dama annabi ya ce zamanin nan ba za ta tashi ba sai wannan al'umma na ɗin na ƙarshe ta zo tana tsine ma na farko. Shi ne tsine wanke ya shine ƙaryata su. Kuma gashi wani sun suna ce wai Allah tsine ma wanda ya wuce hadisi. Shi ma bai ce maka iyayen annabi ba, baba ya ce sha'anin ilimi kuma faɗi yake da shi. In aka dinga kawo maka ayoyin Qur'ani inda aka dinga kiran kaka da baffofi da ake kiransu da baba na dewa, amma kalman da malamai suka ce ba a kiran mutum in ga jan ce walidu to wannan mahaifinka ake nufi. Amma dan a ce abuka, abuka fulani, abuka wani, duk wannan na ɗaukan kanin babanka, baffanka, kaza. Mu ba muna faɗa baba wani ba. To Allah ya sa mu cika da imani. Yan uwa mu riƙe magabata, amma akwai rudani a wannan zamani. Gashi dai maganar da ya zo na faɗa kaman gaskiya ne, Qur'ani kawai. To in ka riƙe Qur'ani zalla babu hadisi, zindiki da ka zama. Zindiki shine kafiri, kafiri ne amma na ɓoye kafircin sai na bayyana musulunci, shine zindiki. Ka zo kana ƙaryata manzo Allah, wannan tafsirin ma da ake ta yi din, kai Qur'anin in zama da da shi da mutane ba, wallahi ɗiban kashin sa ne a hannun gaya maka. Waye to ya gaya masa Qur'anin daga annabi Muhammadu ne? Ba malamai ba ne.
Malamin san ya ga annabi Muhammadu ne? Ko malamin san ya yi zamani da annabi ne? Malam yadda yake ƙoƙarin karyata wannan hadisin ruwaya, haka hadisin take ruwaya ne, haka Qur'ani take ruwaya ne, daga malam wani, daga malam wani, daga malam wani, kuma duniya akan ruwaya ta ɗoro, akan ruwaya duniya ta ɗoro. Kamar yadda Maulan Mushe Ɗari kan ce, wanka ce in ka ce kana musu Shehu Tijani ba waliyi ba ne, wa ga maka? Yakan ce to kai gaya mana, ka halarci auren uwanka da ubanka ne? Kana naka ɗaura auren? Labari aka baka ko ina? Yau ya zama jita jita ma shi biyu ya zama jita jita, kai ma baka wuri baka je, labari aka baka. To haka labari, ai dama duniya kan labari take gaba ɗaya. Wannan Qur'ani ma ai labari ne ko? Labari ne daga Allah. Ita kanta wannan Qur'anin da muke magana, Shehu Tijani ya ce Qur'ani ne, maganan Allah ne, amma yanzu mu da muke magana, maganan mu ne, kwaikwayon maganan Allah muke yi, ko mu ce kwaikwayon maganan manzo Allah, shi kuma ya kwaikwayon maganan Jibrilu har ta koma gun Rabbul Izzati. Amma wannan ai ba ita ne maganan Allah ba, kwaikwayon maganan Allah ne. Yanzu misali, ni ne Sarkin Bauchi ne ya magana aka rubuta, sai ka zo kana faɗa, ai maganan ka kake faɗa, amma kana hakaito abin da ya faɗa ne, ai ba muryarsa ba ne ko? To haka kuma shi ma nan ba muryar Jibril ba ne, ba muryar manzala ba ne, malamin kan ma da ya karantar da kai ba muryarsa ba ne. Yanzu ka ai muryar mu ne muke yi, amma ainihin maganan nawaye muke hakaito ta? Na Allah. Allah ya sa mu cika da imani, albarkan manzan Allah. To Allah subhanahu wataala ya ce mun tura annabi Muhammadu sallallahu alaihi rahmatan a min rabbika litunzira qauman ma atahum min nazir. Wannan kawai Qur'ani rahama ne daga Ubangijinka. Ma kunta bijanibi duri izna daina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nazir min qablika la'allahum yatazakkaru. Dan kai wa'azi wa mutanen da ba a turo musu wani annabi ba, ba a turo musu wani annabi ba. Yawa shine mutanen Makka, ba wani annabi da aka turo musu. Kuma iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama darajansu ya fi annabawa. Haka Allah yake yi. Babu sunansa a Qur'ani, babu sunansa a Injila da Taura, amma akwai sunan ɗansu ko? Kuma yanzu yau da ce ga Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina, ga annabawa duka, in suka gansu duk faɗuwa da su ya ƙasa kamar da su nitse. Ko akwai wani annabi dai sai ɗaga ya ce ni annabi ne a gaban mahaifin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani daraja da Allah yakan yi wasu bayi, ba ambace su ba, amma Allah ya ba su darajar da dole ka faɗa, dole ka yadda kawai. Yanzu misali, mukan buga misali cewa sai da Fadima alaihi salam, annabi ya ce ita ne shugaban matan alam duka. To amma yanzu da ce ga sai da Amina mahaifiyar manzo Allah, ga sai da Fadima, wa da ta tsuguna mota? Sai da Fadima ne da ta tsuguna kamar ta nitse a ƙasa don ladabi, ko ba haka ba ne? Sabiya da ita ma albarkacin sai da Aminan ta ci. To amma akwai sunansu a cikin Qur'ani ko hadisi? Ai babu wani hadisi ma da manzo Allah ya dinga faɗan darajojin iyayensa, sabiya da shi darajarsa ta isu. Ai shi yana da komai, ba ya zauna ce zai to me dai faɗa kan mahaifinsa wanda suka kama mana annabi Muhammadu ka sai da Amina sai da Abdullahi, to me annabi dai faɗa kansu? Shi ɗin dai da muka gagara faɗan darajansa, to haka iyayensa ba isa mu faɗi darajojinsu ba, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Na'am.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقول ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا ونتبع آياتك ونكون من المؤمنين. To Allah ya ce ba duk ma kada kafirai a lahira su zo su ce Allah me yasa ba aka aiko mana annabi ba. Allah ya ce da ba mu aiko annabawan ba.
Da alkawarin da aka yi a tun farkon wa iza kaza rabbuka min bani adama min zuhuri zurriyati, da wannan alkawarin kawai ta isa. Ai Allah ya tara ma alam, mun sha faɗan wannan ayoyin a ara, ya ce ni ne Ubangijinku, alastu bi rabbikum qalu bale. An riga an gama alkawari da kowa. To amma tunda Allah ya sani abun da nisa mun manta, sai ya dinga turo annabawa zamani zamani dan a tunasar da mu. To Allah ya ce ba duk wannan abun ba ma da bara mu turo annabawan ba. Walaula an tusibahum musibatun, ba dun kar musifa ta same su bi ma qaddamat aidihim, sabila da abin da hannuwansu ta aikata ba. Fa yaqulu, su dinga cewa laula arsalta ila, fa yaqulu rabbana, su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me yana baka aiko mana annabi ba, fa nattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, mu zamo daga cikin mu'minai. Fa ba din sai da aka je lahira musifa ta same su ce to ai Ubangiji me yana baka turo annabi ba, mi imani da shi ba. Allah ya ce ba din haka ba da ba za mu turo annabawan ba. To amma Allah ya turo annabawa, kar mutum ya zo a lahira ya ce ai ba turo annabi ba. Kowane al'umma an tura musu annabi, kuma kowace al'umma annabawan suna da halifofi, an bar kuma littattafansu. Sabiya da haka mutum bayi da uzuri a lahira ya ce ban sani ba, kamar yadda kowace muke faɗa, dole ne ka yi ilimin addini, kuma ilimin addinin gwargwadon ilimin abin da za ka yi da ilimin hali, ilimin halin da kake ciki. Kana sallah biyar, to ya kamata a ce ya je waje ba a ce ka san bambancin kabli da ba'adi. Ya waje ba ka san farillai a sallah, ka san sunnoni kamar mustahabbai. Yawa, amma ba yau yanda da yawan mu ba mu damu da karatu ba, kuma ba mu tambaya. Ga uwa uba an koma aure, aure yana da hukunce hukunce da yawa, ga wankan janaba da yawa magidanta da aka tara mutum bare ka ce masa to ga mun farillan wankan janaba, bare ga ma ba da yawa. Tabiya da sakacin mu, tabiya da mun samu addinin a sama, mun samu addinin a banza, ba mu sha wahala ba. Ko sabon da yanzu muke magana irin su Imamul Bukhari din, wahalan da suka sha. Kai yanzu a baka Qur'anin nan a ɗauki izu 2 a baka ce ka kwafa, an baka aiki. In dai ba wai fannin ka ba ne, an baka aiki. Wani ji dai kamar an ɗora masa buhun siminti ka kwafa. To ina rubuta hadisan manzo Allah har dubbai aiki suka yi. Imamu Nawawi fa tsabar rubutu shi ko aure ma bai bari koma ga Allah. An ce tsabar rubuta littattafai sanda ya tsansa ta yanki. Imamu Nawawi mai Riyadu Salihina kuma ya zo ya shirya wa Muslim din, duk dan yan baya wai mu samu mu gane addini din. Imamu Bukhari sun yi ƙoƙari sun tara hadisan, sun cire ingantattun hadisi, har duniya ta yi ittifaki akan cewa duk wanda ya zo bayan su to in ya rawaici hadisi mai inganci, inda ya ta kai inganci da ce ya rawaici wannan hadisin ne ala sharɗin Bukhari wa Muslim, a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Saboda shi sharaɗin su yana ɗan karan wahala, su shauran malaman hadisin suna ɗan musama. Dan misali ana ɗan samun ka da ɗan rikici da me da me, su da su iya karɓan hadisi a gurin ka. Saboda da ce a to ai wannan hali ne na ɗan adam, kaza kaza kaza, kuma haka ɗin ne. Saboda saɓanin malamai rama, amma su wancan sai ka zama ainihin mai tsantsani, mai tsoron Allah. An ce shine bai taɓa zuwa karɓan hadisi a wajen malaminsa, wani malami kawai sai ya je samu malamin da ya kama wata dabbansa ta ƙi ta tsaya, sai ya ɗan ɗauki ƙwarya ya ɗan mata irin ta zo waƙa, sai cap ya riƙe ta. Wai fa akan wannan ya ce bari karɓa hadisin. Wai ya ce wanda ya ruɗi dabba ma kalan ya zo ya ƙarya wa annabi Muhammadu. To irin wannan suna da tsantseni sosai. To su suka rubuta addinin nan, suka tace ingantattun hadisai, kuma ba ruwan kama da ne da tsoma kanka a hadisin da baka gane kansa ba. Wannan aikin malamai ne. To ya kamata yan uwa mu yi ƙoƙari a dinga karatu, a dinga tambaya. Amma babban kuskure ne kana baligi, kamar yadda malam mai alari ya gaya mana tun muna islamiyya, wala illu an yaf'ala filan hatta ya alama hukumar laifi. Ko bai kamata baligi ya aikata wani aiki bai ya san hukuncin Allah a ciki. Kuma ya zo ya ce maka dama, ya ce maka awwal ma ya jibu, farkon abin da ya wajaba akan baligi yau. To ka gani inganta imaninsa. Wai fa ana nufin inganta imani shine daga ranar fa ka sani, daga ran da ka balaga fa akwai mala'iku masu rubuta duk abin da ka faɗa. To ya kamata ka dinga sanin me ya kamata ka faɗa.
Summa ma'arifatu ma yuslibi fara da aini, kaji ko? Bayan inganta imaninsa ya san Allah ɗaya ne, akwai sifofin Allah guda 20 da wanda wajibi ne dole musulmi ya san su, akwai 20 kuma da suka kori ga Allah dole ya san su. To takannan fa summa ma'arifatu ma yuslibi fara da aini, sannan ya san abin da zai gyara farallan ainihinsa. Wajibi bai ce maka ka san me zai gyara farallan ainihinka. To ka zo ka san harkoki na addini na duniya, kai ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. Kai yanzu wani magidanci ne ma bai taba cire 150 ya sai alari ba, ko da kawai sunan ya sai ta ko kawa'idi. Wallahi ana nan da yawa, kowa ya sani. Amma dai sai shadda a wannan zamanin na 15,000, amma bai taba sayan kawa'idi da kuɗinsa ba ko alari. Haba malam, dan uwa, dan Allah mu daure, ko saya kowa ya ka saka a ɗaki, alama ne na addini. Ko baka iya karanta ba, alaman addini ne. Haka da ga irin masu hali ina kaga mutum yayi gida mai kyau, amma Allah ba ga Qur'ani ko ɗaya ciki ba a gidan. Sai jaridu ne mai na alatu a TV plasma, wannan TV ya kai 119,000, wannan ya kai ga kujeru, ka yayi furniture, a yayi kaza, banza da wofi. To Allah ya samu cika da imani. To laula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minina. To Allah ya samu cika da imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Jiya ma haka aka sa muka rage wajen minti 8. Yawwa. To tunda saura minti 5 hadda nasu? A to shi time. Yawa, to shi kenan muna da karatu a shi. To wani kuni minal mumini. Allah ya ce ba din kada a lahira mutum ya zo kafirai su ringa cewa me yasa baka turo mana annabawa ba, mu bi ayoyinka, mu imani ba, mu zamo daga cikin muminai. Allah ya ce ba din kar a faɗi wannan uzurin ba, to da ma ba turo annabawan ba. To sabi aka mu ma mu lura kada mutum ya zo ya ce a lahira ni ban yi karatu ba, ni ban yi kaza ba. Akwai malamai kuma akwai tambaya. Eh, akwai malamai, akwai tambaya. Tabiya zaka karka yadda ka dinga addini da kai babu tambaya. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
فلما
Falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما
wa qalu laula utiya misla ma utiya Musa.
أولم يكفروا بما
Awalan yakfuru bima utiya Musa min qablu wa qalu sahirani tazahara wa qalu inna bikullin kafirun. Allah subhanahu wataala ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga gurinmu, kalu sai suka ce laula utiya misla ma utiya Musa, ko me yasa ba a bashi irin abin da aka ba wa Musa ba? Alhaqqu nan waje aka ce annabi Muhammadin Falamma ja'ahum alhaqqu min indina, yayin da gaskiya zo musu da gare mu, to annabi Muhammad shine haqqu nan wurin.
sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda a can Allah yake ce alhaqqu min rabbika, Qur'ani ne kuma wannan wurin ake nufi. To sai kuma Allah shi ma alhaqqu ne. Faqalu laula utiya misla ma utiya, wa qalu laula utiya misla ma utiya Musa, ko suka ce me yasa ba a baka irin abun da, me yasa ba a bashi irin abun da aka ba Annabi Musa ba? Wayannan an ba Annabi Musa sanda, an ba shi kuma hannu. To wai dai annabin Allah ne ya zo musu da irin abun da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam. Wa qalu laula utiya misla ma utiya Musa, ko?
Qalu laula utiya, haka ne, qalu laula utiya
misla ma utiya Musa. Awalan yakfuru, Allah ya ce shin ba su kafirce ba ne? Awalan yakfuru bima utiya Musa min qablu, ba su kafirce da abun da aka ba wa Annabi Musa ba ne tintini? Ai Annabi Musa ma da ya zo, Fir'aunan ma ba imani da shi ba. Wa qalu suka ce sahirani tazahara, suka ce Ai annabi Musa ma da annabi Muhammadu wai dukansu masu dabo ne, tazahara suka taimake, suka yi taimakekeniya. Sun Fir'auna da jama'ansa sun karyata annabi Musa, mutanen Makka sun karyata annabi Muhammadu. To da suke cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka ba annabi Musa ba, to annabi Musa ma su ma mushrikan Makka ai ba su yadda da shi ba, dan da sun yadda da annabi Musa da sun zama ahlul kitabi. Su mushrikai ne, bautan gumaka suke. Sai suka ce wai annabi Musa din ma da annabi Muhammadu wai masu dabo ne guda biyu, tazahara wai suka yi taimakekeniya da juna, wannan ya taimaki wannan ya zo da Qur'ani, wannan kuma ya taimaki wannan ya zo da Attaura. To shine Allah subhanahu wataala yake ce mutanen da ba su yi zamani ba ta ina ne suka haɗu? Awalan yakfuru bima utiya Musa min qabl wa qalu sahirani tazahara wa qalu ko suka ce qalu sahirani tazahara wa qalu inna bi kullin kafir.
Qalu sahiran.
Suka ce mu ɗin nan, wa qalu mu ɗin nan inna mu, wa qalu suka ce inna mu ɗin nan bi kullin kafiruna, mu wai duka mun kafirce musu, da annabi Musa da annabi Muhammadu wai duka ba za su yi imani da kowa ba. Na'am.
قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
To Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abinda muka yi kuskure Allah ya fe mu. Alhaji Bala mai jama'a Wunti wanda yake ɗaukan wannan nauyin karatu namu, Allah ya ba shi abin da yake nema na alkhairin duniya da lahira. Alhaji Rabi Amo wakilinsa tsakaninsa da 'yan uwa, shi ma Allah ya ba shi abin da yake nema na duniya da lahira na alkhairi. Mu ma Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya tsare mu dukkan shairi alfarman manzo Allah. Alhaji Alwaji Maliya da yake gyara mana zawiya, Allah ya ji kan iyayensa da mu da shi duka, Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil.